Wa rahmatullah ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. Wanda a cikin wannan bidiyon namu na yau na zo mana da wani babban application ne wanda zai baka dama ka gano dukkanin wani application da yake cinye maka space a cikin wayarka. Sannan wannan application ɗin zai baka dama ka ƙara girman memory space ɗin wayarka. Sannan zai baka dama ka gano dukkanin wani application bayan ka ga abin da ya cinye maka space, ya baka dama ka goge wannan application ɗin ko kuma ka ga wani irin file ne. Dan ganin yadda ake yi da kuma yadda ake ɗauko wannan application ɗin, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Yauwa, to yadda za a yi shine za ku zo wannan pejin namu, idan kuka duba za ku ga an yi bayanin dukkanin wani application ɗin nan da amfaninsa da dukkanin wani abu a wannan application ɗin, a wannan pejin za ku same shi. Kun gani, gashi nan dukkanin amfanin shi, gashi nan zai baka dama ka ga adadin MB na kowane application da ke cikin wayarka, zai nuna maka memory location na kowane abu a wayarka, bidiyo ko application ko waƙa ko dai ma menene. Sannan da ka zo nan inda aka danna download, zai baka dama ka ɗauko wannan application ɗin. Sannan wannan pejin ana yin bayanai ne na application da kuma technology da yaren mu na Hausa. Da haka in dai kana buƙata ka zo ka danna KK TechTube a cikin wayarka a intanet, za ka ga abubuwa daban-daban wanda baka taɓa gani ba a ɓangaren technology. Da haka bayan ka ɗauko wannan application ɗin, za ka zo ka duba shi a cikin wayarka, ka buɗe shi kamar haka. Yauwa, to bayan wannan ita ce fuska ta farko da zai nuno maka bayan ka yi installing ɗinsa a cikin wayarka. Yanzu nan za ku ga wasu lambobi ne a nan. To ma'ana yanzu nan adadin nauyin MB na application ko kuma wani abu da yake da nauyi a wayarka. Yanzu kun gan shi a nan 12. To idan na danna start ɗin nan, zai ban dama na ga dukkanin application ɗin da yake daga 12 MB abin da ya sama. Dan haka yanzu zan danna start kamar haka. To yanzu gashi nan yana searching, kuma abin da zai burge ku da wannan application ɗin, baya amfani da data. Dan haka yanzu ma bari in kulle data ta ku gani kamar haka. Za ka ci gaba da amfani da shi domin application ne da zai burge ka. Na farko bai da nauyi, sannan bai da tallace-tallace a ciki. Sannan sama da mutum 100,000 sun yi downloading ɗin shi. Saboda haka application ne mai matuƙar amfani. Da haka yanzu za mu ɗan jira kaɗan ya gama searching mu gani. Yauwa, gashi nan dai yana tafiya. Sai mu ɗan yi haƙuri mu jira shi ya ƙarasa yin searching ɗin. Sakamakon na sa ƙaramar namba ne, idan ka sa shi kai kamar 100 shine za ka ga dandanan ya gano ma. Sakamakon akwai files da yawa a ciki waɗanda suke da wannan nauyin MB ɗin. To kun gani, daga nan gashi nan dukkanin MB da yake daga 12 abin da ya sama, kun gani. Kun ga gashi nan ya fara daga 83, 91, gashi nan har aka zo nan. To yanzu duk abin da ka ɗauko a nan, yanzu idan na danna wannan na farko ɗin, kun ga gashi nan zai ban dama in gan shi. Sannan kuma zan yi deleting ɗin wannan file ɗin. Sannan ga size ɗin application ɗin, ga shi permission ɗinsa, sannan ga lokacin da ka fara yin amfani da shi a cikin wayarka. Saboda haka 'yan uwa, wannan application ɗin zai matuƙar taimaka muku domin ku samu memory space ku ɗora dukkanin abin da kuke buƙata a wayoyinku. Bayan ya baka wannan dama ka gano, sannan sai ka duba kana so ka goge wannan application ɗin ko bidiyo ko wani abu ko kuma baka so ka goge. Kun ga kenan idan kana so ka goge, kawai za ka danna delete. Idan kuma baka so ka goge, za ka duba open ka gan shi wani irin bidiyo ne ko wani irin file ne. Bayan nan daga nan sai ka duba ka gani, ka yi abin da kake buƙata, sannan ka ɗora abin da kake buƙata. 'Yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau, amma kada ku manta, idan har bidiyon ya burge ku, ku danna masa alamar like, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa domin su ƙaru.